Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gidan Abdallah, kashi na 9. Baki buɗe Abdallah yake kallon Jidda ta gama magana ta da mugun mamaki ya ce, ke Jidda, ki manta da kike magana ne? Ni ne fa mijinki Abdallah, na umarce ki abu ki ce ba za ki ba. Lalle ba shakka abin da ake faɗa min akan ki gaskiya ne. Ya faɗa yana kallon ta har yanzu da mamaki. Abban Na'im, za ka iya bani kowane umarni na ba, amma ban da wannan. Ba ni kaɗai ba ce matarka, kana da bi lafiyayyu bayan ni. Me zai sa na karɓi girki tsakani da Allah? Ina buƙatar hutu amma tun da na yi ban huta ba. Haka ina buƙatar kula amma tun da na yi ban samu ba. A matuƙar tsawace Abdullahi ka ya ce, ke Jidda, kar ki faɗa min maganar banza da wofi. Wata irin kula ce ba kya samu a gidan nan? Me kika nema kika rasa da yake faɗa min shirman banza? Ce kika rasa ko sha ko tufafi? Haka kika zo lokacin da na aure ki, na ɗauko ki cikin talauci da yunwa da kuncin rayuwa, yanzu kin warware, kin ga kin yi fresh, shine kike so ki nuna min ke yar duniya ce ko? To bari ki ji, ni Abdallah na fi ƙarfin ki Jidda. Da kuɗi zan iya yin duk abin da na ga dama, babu uban da ya saya na ni. Yana gama faɗa haka ya fice, ran shi a matuƙar ɓaci. Jidda ma kuka ta fashe da shi sosai mai cin rai, wanda tun a lokacin ta soma nadamar faɗa mishi maganar da ta yi. Ya fito kenan suka haɗu da Samina, wacce hayaniyar da ta ji ne son jin gulma ya fito da ita, sai dai bata ji komai ba. Abdallah ya fito daga ɗakin. Da sauri ta dawo baya tare da cewa Abdallah, ta riƙe hannun ta ce, an gama lafiya, me yake faruwa ka? Saka min hannu na tafi Samina, ya faɗa ran shi na sake ɓaci. Sake riƙe hannun gamce tare da cewa, sorry sweet Abdallah na. Ka kwantar da hankalinka dan Allah, me yasa zaka tayar da hankalinka akan abin da bai kai haka ba? Please na je ɗaki na rarrashe ka. Ta faɗa tana shafa bayansa. Kallon ta yayi sai kuma ya bi ta ya shiga ɗakin nata. Akan kujera ta zaunar da shi tamkar wani soko. Ya kwata ɗauko mishi a firij mai sanyi tare da kwaf ta kawo mishi. Sai da ta zuba a kwaf ɗin kafin ta soma bashi a baki. Ba tare da Abdullahi ya musu ba ya amsa ya soma sha. Sai da ya shanye tas kafin ya kalli Samina ya ce, na gode baby. Murmushi ta mishi ta ce, bai kamata a ce babban mutum irin ka yana ɓata ransa haka ba. Ka san ku manya sai dai ku ɓata wa mutane ba dai a ɓata muku ba. Please yalla bai, bana son sake ganin ɓacin ranka. Ta faɗa tana shafa fuskar sa tare da shagwaɓe fuska. Abdullah da yake kallon Samina ce, wallahi Jidda ba ta da hankali Samina, wai dan na ce ta karɓi girki shine za ta tsaya tana faɗa min ganin banza. Yar talaka kawai. Na ɗauko ta a cikin yunwa da kaskanci, wato yanzu ta ci ta koshi shine za ta faɗa magana. Murmushi Samina ce ta ce, sai haƙuri, dama zama da irin su haka suke. Shi yasa ban taɓa faɗa maka abin da take aikatawa ba ne don kar ka ce ina yi wa matarka sharri. Da mamaki Abdullah ya kalle ta ce, ban gane ba Samina, akwai wani abin da Jidda take aikata ne? Ƙwarai kuwa akwai, amma ba zan sanar da kai ba, sai dai na yi maka alƙawari duk lokacin da abin yake faruwa zan kira ka. Idan kuma baka nan zan maka bidiyo na turo maka. Shiru Abdullahi ya ɗanyi kafin ya ce, ki faɗa min Samina please. Ka yi haƙuri, ba zan faɗa maka ba, amma alƙawarin da na ɗauka zan cika maka. Shiru Abdullahi yana nazarin maganganun Samina. Murmushin jin daɗi Samina ta ganin ta kusan samun nasara ta ce, please baby, ka kwantar da hankalin ka, yaushe ne auren naka ne? Wani murmushi ne ya suɓa cewa Abdullahi tare da gyara zama ya ce, gobe ne za a ɗaura auren Samina. Zuciyar Samina sai da ta buga a lokacin, amma ta danne ta washe baki. Ta ce, kai na taya ka murna mijina. Amma ka faɗa Fatima kuwa? Ban faɗa mata ba. A'a, ka tashi ka je ka faɗa mata, kaga ai zaka shiga haƙƙinta idan baka sanar da ita ba. Haka ne fa kuma baby, ya faɗa yana miƙewa. Da muguwar harara Samina ta raka shi har ya fice kafin ta ce, wallahi Abdullah gidan tafi ya zama tamkar filin dambe. Ba zan yi haƙuri ba, zuciyata ba za ta iya ɗauka ba. Sai na saka kowa cikin kunci a gidan nan. Ta faɗa tana wurgi da kwaf ɗin hannunta. A kwance Abdullahi ya samu Fatima a ƙasan kafir, gabaki ɗaya ta yi wani iri kamar ba Fatimansa ba. Ƙarasawa wajen ta tare da ɗaga ta ce, Fatima lafiya? Me yake damin ki? Ɗauke idanuwanta ce daga kallon ta ce, ba na son ganin ka Abdallah. Ba na son ka, ba na ƙaunar ka, don girman Allah ka sake ni. Na yi da na sanin auren ka Abdallah. Ban ji daɗin auren ka ba, ban san me daɗin aure da amarci da ake faɗa ba. Ka sallame ni na tafi don Allah. Ta faɗa tana fashewa da kuka. Rungume ta Abdallah ya ce, sorry baby, ina son ki.
Ina ƙaunar ki, ki sani na san babu wata mace da nake so sama da ke. Me yasa zaki ce na sake ki bayan kin san ba zan yi rabuwa da ke ba? Please baby, ki kwantar da hankalinki. Ni Abdullah ina son ki, karki tayar da hankalinki da duk abin da zaki gani a cikin gidan nan, please. Ya faɗa yana goge mata hawaye. Mikewa zaune ce ta ce, da gaske aure za ka yi, Abdullah? An kallon ta ya ɗauke kanshi don har ga Allah ya ji tausayinta ganin yadda ta koma daga jiya zuwa yau. Ina son ki fahimce ni Fatima, gogo ce ta bani yar ƙaninta. Tun muna ƙananan yara aka bani ita, to ni gaskiya ban san ma da maganar ba. Sai yanzu da gogo ta tayar min da ita. Kuma ta ce idan ma aure ta ba tsine min za ta yi. Fatima, kin ga ai ba da ikon ja da ita ko? Yanzu haka mata ce gobe za a ɗaura auren. Ya faɗa a sanye yana kallon Fatima. Gobe kuma Abdallah, wannan wace irin masifa ce, wani irin rashin adalci ne. Haka gogo za ta yi mana? Gobe sati na ɗaya a gidan nan amma za ta saka min kishiya a goben? Mene mata haka da ta tsane na, Abdallah? Babu abin da kika yi mata, kwantar da hankalinki, ai ni ba son yarinyar nake ba. Saboda haka ba ki da matsala a wajena. Yanzu alƙawari kawai za ki ma kan kin daina kukan nan daga yanzu. Shiru Fatima ce ba tare da ta amsa mishi ba, don ita yanzu maganganun Abdallah duk ta bayan kunnenta suke shiga. Kuma su fice ta ɗayan. Ya daɗe a ɗakin kafin ya fito ya bar gidan ya tafi kasuwa. Zuciyarsa cike da murnar mallakan Mina gobe. Fita Abdallah ya daidai da zuwan yan uwan Fatima cikin gidan. Sun kai su bakwai, kowace kana ganin ta kasan a cike take. A falon duk suka tsaya suna kare mata kallo ganin yadda ta koma. Labarta musu irin dukan da Samina ta yi musu sai tare da cewa kuma gobe za a ƙara aure. Aure suka faɗa a tare, i aure, Fatima ta jaddada musu. Fatima, ba mahaukaci kika aura ba kuwa? Cewar ɗaya daga cikinsu. Da hankalinsa, sai dai ina jin na mama da ni, cewar Fatima. Da baki ɗinsu kowacensu da abin dukanta, wasu da manyan bulala, wasu kuwa muciya ce a hannunsu, sai masu igiyar waya. Ɗakin Samina suka shiga dare, tana kwance kan kujera tana sharar baccinta. Bata ankara ba sai saukar duka ta ji a jikinta. A wani irin firgita ta farka tare da ƙwallon ubangi wanda ya ja hankalin su gwaggo da Citta da suke ɗaki. Duka sosai suke wa Samina, kowace zuba mata bulala take. Da gudu gwaggo ta shigo ɗakin tare da cewa, inna lillahi, kai lafiyar ku? Ko su wane ne za ku zo ku kashe 'yar mutane? Ta faɗa tana daga Samina wacce ta faɗi ƙasa tsabar dukan da ta sha tana kuka, jikinta duk yayi ruɗu-ruɗu. Ɗaya daga cikin matan ta ce, gogo, mu yan uwan Fatima ne, mun zo mu rama mata dukan da wannan banzan yarinyar ta mata, kuma saura shi Abdallah. Ƙarya yake ce zai yi mata kishiya, wallahi bai isa ba, uwarsa ba ta haife shi ba. Gogo da take kallon su baki buɗe ta ce, sai dai ke ce uwarki ba ta haife ki ba, iska karuwa. Ɗana Abdallah sai ya yi aure gobe goben nan, mu gani a cikin ku idan akwai wacce ta isa ta hana auren. Bismillah. Dube ki katuwar banza, kin rasa mijin aure shine zaki zo ki lalata min auren ɗana da yake shirin yi ko? Wato an samu wajen shiga, to wallahi Abdallah ya fi ƙarfin auren karuwa. Ai gwaggo na ƙarasawa a matuƙar hasale wannan matar ta wanke fuskar gwaggo da wani mugun mari. Gwaggo da ta yin shiru tana jin saukan mari, wani mugun ƙara ta saka tare da faɗa kan Samina tana kallon matar da ranta ya mugun ɓaci. A tsorace nuna gwaggo ta yi da ɗanya ta ce, idan kika sake kira na karuwa, wallahi wallahi sai na miki mugun duka a gidan nan, tsohuwar banza kawai. Ya za ki saka na gaba kina faɗa maganar banza? Zan iya ɗaukan komai amma ban da mummunan suna karuwa da ke kira ni da shi. Ta faɗa kamar za ta sake marinta. Gogo da har ta fara hawaye ta kalli mata ta ce, ni kika mara baiwa Allah, da girma na da fuffura a kaina amma kika saka hannu kika wanke fuskata da mari, tabbas ba za ki yi rayuwa mai kyau ba insha Allah. Da sauri ta shiru ganin matar ta nufo ta don kar ta sake shan wani marin. Me kika faɗa? Ta tambaye ta cike da tsawa. Wani mugun murɗawa cikin gogoye tare da haɗe yawo mai kauri ta ce, a'a ban ce komai ba. Ki yi haƙuri ranki ya daɗe, Allah ya huci zuciyarki. Na gode, Allah ya miki albarka. Ta faɗa tana haɗe hannayenta waje ɗaya. Tsaki suka ja tare da yi wa Samina wani mugun kallo wacce ta makure a lungu ta kasa ko motsawa. Dan har ga Allah tsoron su take ji. Sai da suka fita sannan gogo ta sauke ajiyar zuciya tare da juya ta kalli Samina wacce leɓen bakinta ya kumbura suntin ya yi tsayi. A hankali gogo ta ce, wallahi Samina kar ki yarda da wannan dukan da aka yi miki. Kin ga yadda bakin ki ya koma tamkar bakin jaki?
Duk sun bi sun canja miki kamanni. Wallahi karki yadda. Tunda da yau ubanki mai kuɗi ne. Ki kira shi a waya yanzu ki faɗa mishi ya turo 'yan sanda zuwa kama 'yan iska. Ki ga fa dan na shigar miki nima har mari na tai. Na tabbata kuma da na zuba mata idanuwa duka za ta yi min. Maza da kowa ki kira ubanki, ta faɗa tana karewa bakin Samina kallo. Samina ta zuba wa Gwaggo idanuwa ta ce ba zan iya tashi ba Gwaggo, da kowar ta akan kujera. Sun ji min ciwo a kafa. Da sauri Gwaggo ta miƙe ta ɗauko wayar tana shafa kumatunta don har yanzu wajen na mata zafi. Mika wa Samina wayar ta yi. Nan babanta ta kira. Bai wani daɗe yana ringin bai ɗauka, yana ɗauka Samina ta fashe da kuka tare da cewa daɗi za su kashe ni, ka zo ka cece ni, ta faɗa tana sake fashewa da matsakaicin kuka. A rikita mahaifinta ya ce Samina ke da su waye? Waye ta baki ki buɗe baki ke min bayani, ya faɗa cike da rikicewa. Kuka kawai Samina take yi ta kasa cewa komai, hakan ya sa Gwaggo amsan wayar tare da fashewa da kuka ita ma. Ta ce Alhaji dangin Fatima amaryar da Abdullahi ya auro ne suka zo da manyan bulale da taɓaryai suka zo suka yi wa Samina duka. Bata ji ba bata gani ba Allah, ni ma da na zo taimaka mata Alhaji suka hada da ni suka yi mana duka. Yanzu haka nuna yi targaɗe sai an kai ni wajen gyara. Alhaji ka turo a ɗauki mataki tun kan abin ya wuce. Wallahi kar ka yarda sai ka ga yadda suka kumbura bakin Samina kamar bakin jaki. Ya yi tsayi bakin gani Alhaji, kuma na tabbata sun karya mata kafarta. Ta faɗa tana sake fashewa da kuka. Ran Alhaji a mugun ɓaci ya ce da Gwaggo suna ina yanzu waɗanda suka aikata muku hakan? Ga su can a ɗakin Fatima Alhaji, amma idan ba a yi sauri ba za su iya guduwa. Kuma da ƙyar za a same su idan suka gudu. Oke, na gode, ya ce yana katse kiran. Kallon Samina Gwaggo ta ce, ki yi haƙuri ina bayan ki Samina, wallahi sai an ɗau mana fansa. Kira min Abdullah, ta faɗa tana miƙa mata wayar. An sace ta kira shi ɗauka ya tare da cewa hello baby, ya aka yi? Gwaggo ta ce ba baby ba ce yau, baby ba lafiya. Ashe yan daba ka auro mana ban sani ba, yau har gida dangin figaggiyar Fatima nan suka zo suka yi mana duka Abdullah. Sun kumbura a Samina baki sun karya mata kafa sai ka gani. Ni ma sun mun duka sun mun targaɗe a hannu, kai maza ka zo ka ɗauki mataki. Ba za mu yarda ba. Gwaggo ta faɗa tana fashewa da kuka. Abdullahi da hankalinsa ya tashi ya ce garin ya haka ta faru Gwaggo, babu kowa a gidan ne, ina Jidda, ina Yahuza har suka yi muku duka? Shiru Gwaggo ta ɗanyi kafin ta ce ina muka ga wata Jidda, yarinyar da ko lekowa ba ta yi ba bare ta cece mu. Kuma ma gwara da Allah ya sa ba ta zo ba. Domin wannan Jidda na san ana mata kwab ɗaya. Ana mata kwab ɗaya za ta faɗi. Idan bata mutu ba sai dai a zuwa ɗauke ta sumanniya. Dan Allah ni je kai sauri ka zo ka taimaka mana Abdallah. Abdallah ne ce ga nan zuwa Gogo, ya faɗa yana katse wayar. Suna gama wayar da Gogo ya ɗauki gidan motar sai kama hanya. Sai dai bai yi nisa ba kiran Mina ya shigo wayarsa. Fakin ya a gefe kafin ya ɗauki wayar. Mina da take cikin tsananin farin ciki ta ce hello darling, please ka zo gida yanzu ina son ganin ka. Ok, ga nan zuwa amaryata, ya faɗa yana katse kiran. Akalar motar sai juya zuwa gidan su Mina wacce tana zaune ta shirya zuwan Abdullah tsaf. An sha wanka an zuba kwalliya sai kamshi take. Ga abinci da ta dafa mishi ya sha barbada a ciki. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.